إدراك محمد رسول الله. صل وسلم عليه عدد من ركع بركوعه، صل وسلم عليه عدد من سجد بسجود محمد رسول الله. اللهم نسألك أن تصلي عليه بلا انقطاع ولا نفاد يكون عليه مسرمدا. يا خالق الأنام، صل على سيد الأنام الذي ليس له شبيه وليس له مثيل وليس له نظير وليس له كفء، هو فرد فريد مفرد الذي أفرده الله في كل مقام، فرد في أقواله، فرد في أفعاله، فرد في مقامه، فرد في كل مجال ومكان، إمام في السماء وإمام في الأرض، سيد الثقلين، إمام في حضرة الألوهية وإمام في حضرة الربوبية، سيدنا محمد عبد الله الحقيقي الذي عبد الله حق التعبد فصار الإله إلها، هو العبد حقا والأنام عبيده، محمد عبد الله غير مشبه به بشر، من رام ذلك سبه. صل عليه يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، فاتح كل غالق، وكل غالق من فتحه مفتاح الله الأعلى محمد رسول الله، هو الذي فتح القلوب وفتح العقول وفتح العلم والإدراك وفتح السماء وفتح الأرض، كل غالق يفتح بمحمد رسول الله. هو مفتاح الجنة غالي بل هو أغلى، سيدنا محمد رسول الله. Ba abin da ya kai daɗi irin a ce a haɗu don wannan gwal ɗin na Ubangiji. Zinare mafi tsada da duk wanda ka gan shi da shi yana cikin zaɓaɓɓun Ubangiji. Sai Allah ya wara, ya tsabtace, ya tace yake ba da manzon Allah. Lam tazal fi dama'iril kauni tukhtaru lakal ummahatu wal aba'u. Iyayen annabi zaɓa mai akai, ƴaƴan annabi zaɓa mai akai, abokan annabi zaɓa mai akai, al'ummar annabi zaɓa masa akai. Girman annabi irin nashi ne kawai, muƙamin annabi irin nashi ne kawai, isar annabi irin tashi ce kawai, matsayin annabi irin nashi ne kawai, kyan annabi irin nashi ne kawai. Duk wani abu da ka gani da manzon Allah nashi ne mukhassasun bi. Ba ta inda ya samu shariki. Babu. Ba wata hanya da za a ce ga annabi a wannan matsayin wanda jiya wani ya hau. Ba inda za a ce ga annabi a wannan mukami wanda bayan annabi ya hau wani ya hau. A'a, shi idan ya yi gaba sai dai a ce a dawo lafiya. Mai gida ya tafi, to a dawo lafiya baba.
Allah ya saka.
Ɗan rakiya ma babu. Shi ta Alfazazi yake gaya mana, ya ce, fa anna yudana, ko wa anna yudana fi makanin lazi itala. Ta yaya ake kusantar annabi a matsayinsa na girma? Kalle shi kawai a suna, kalle shi a suna ka tsaya iya nan. Kalle shi a suna ka tsaya iya nan. Maganar matsayi da mukami ishiru kawai. Ishiru. Inda matsayin ya ƙare ba masu matsayin ba, ba masu isar ba, shi matsayin inda ya tuƙe. Littaraka ma littaran intiya'u, in ji su bahani. Inda matsayin ya tuƙe daga nan mai gida yake saka ɗan ba.
Allahu akbar.
Ba masu daraja ba. A'a, ba shi matsayi daban, masu shi daban. To ba masu shi ba, matsayi ya girmi mai matsayi. Na'am?
Na'am.
Matsayin ya girmi mai matsayi, to ba masu matsayin ba, shi matsayin inda ya tsaya a nan annabi yake farawa. Wani irin sama ne, ba sama a suna ba, sama a ma'ana. Sama a ma'ana, ba hissan ba, ma'anan.
Na'am.
Yana gaya mana kaifa tarqa ruqiyyakal anbiya. In aka tashi maganar annabi ba ta ci barkatai ake zance ba. Masu rawani, masu igiya ake ɗaukowa. Duk wani masanin annabi, bambaɗan annabi na gaske, to in Da wa zai gaya ma annabi ya isa ka fahimta?
Na'am.
Shehun ka za a ɗauko? Ko
Wane mutum?
'yan zamanin ka 'yan kusa-kusa? A'a, wanda duk bala'in ka kayan da sun isa.
Na'am.
Duk ƙiƙin ka ka san Annabi Ibrahim ba wasa ba ne. Da haukan ka ka san Annabi Musa babba ne. Dan kalimun lahi ne ko kalamun lahi, ya yi zance da Allah. Duk haukan ka ka san Annabi Isa ba abin tabawa ba ne. Dan ruhun lahi ne. Ga shi nan wa kalimatuhu a cikin Alƙur'ani. Duk haukan ka ka san Annabi Nuhu ba wargi ba ne. Abdu Shakur ne. To waɗannan masu girman kasan sun isa? Eh, to da me za a guda ma ka san annabi ya isa bayan a riga ka ji Annabi Nuhu kuma sunan shi shi ma Annabi Muhammadu? A riga nubuwa kenan, riga risala, ka ji Annabi Ibrahim, Rasulullahi Ibrahim, kuma ga Rasulullahi Muhammadu. To kwakwalwanka sai ya iya ce ma a to ai me ya bambanci? Allah ya aiko shi, shi ma Allah ya aiko shi. To akwai bambanci. Eh, akwai bambanci. Kai, akwai bambance bambance. Kai, akwai abin da ya fi gaban bambanci. Ai ba ma maganar tazara ake ba, ba maganar tazara ake ba. Shi yasa Busiri da ya tashi sai ce kai ba tarqaruqi yakan anbiya al-anbiya'u, annabawa, kaifa, ta yaya, tarqaruqi yaka za su samu daraja matsayi irin naka? Sai ce me? Ya sama'an. Sai ya sa na kira, sai ya sa na kira, bai sa ma'arifa ba, bai ce ya sama'u ba. Saboda me? Al-mu'arrafu la yunkar, haka Larabawa suka ce.
Na'am.
Abinda sananne ne baya buya. Ya sama'an, ya wata iriyar sama, ba wannan saman da kake kalla ba, a'a. To ko wannan saman tafi karfinka, tafi karfinka. Yanzu kana kallon nan saman ta kure ma lissafi, kana ganin ta gata gata ta yi nisa. Da za ka hau jirgi, wanda suka hau jirgi a nan sun gani alidaya ya kai. In kuka shiga cikin gajimare ka kalli sama ta cikin taga, sai ka kamar a ƙasar ka ta yau. Ka hau saman amma gashi ita wata saman kake gani, ashe daman ba a saman kake ba. To wannan saman ma ta gagare ka sani. To annabi sai ya ce mai ya sama'an, ya wata iri sama, ma ɗawalat hasama'u, da wannan saman bata isa ta yi gwajejeniyar tsayi da ita ba. Maryaya ya je sama ta ɗaya ya wuce ko bai wuce ba? Ta biyu fa? Ta uku fa? Ta huɗu fa? Ta biyar? Ta shida? Ta bakwai? To sai wace saman kuma? Yanzu waye saman? Waye saman? Waye saman? Daman shi ne, daman shi ne. Har ya je inda ba saman ba, ba saman ba kuma ba ƙasan ba. Na'am, ba saman ba, ba ƙasan ba, ina ne? Kamar ya a to ai Yusuf Labari ya ba mu labari.
Allah ya saka.
Hasadat sama'ul ardu منذ ولادتي أسفا عليه فأخرمت بوفادتي فتساوتا بعد الثرى بسعادتي سبحان من أسرى به تعظيما. Saman an bi da annabi ne ta sama don ita ma saman ta ji annabi. Ba don saman aka je ba, ba don a saman aka tsaya ba, a'a, ita ma saman ta ji annabi, ta samu annabi ta more. Musu ne tsakanin sama da ƙasa. Ƙasa na cewa ke sama mai ke gare ki? Sama na cewa ke yarinya me kika samu, me aka tara miki? A cikina akwai annabawa. Ta ce na'am, naji. Ke me da ke? Ta ce ina da taurari, ina da wata, ga rana, ta cikina ake ruwa, duk annabawan da Allah ya karɓi ruhinsu cikina ake dawo da su, aljanna ma na sama, kaza mala'iku ne a ciki, cikina ba a sabo, cikina ba a laifi, cikina ba a. Ita ce kare, ci gaba da lissafi. Na kare.
Ke ga me ke da ke? Ta ce liya Muhammadu, cikina akwai Annabi Muhammadu. Sai ta kuro ta ce wallahi kin fi ni. Ba ta ai to ai da annabi kawai za a fi ka, a fi ka, ko ka yadda ko kakka yadda. An to ai abu biyu ba a ƙarya su a karama kalla. Ai abu biyu in an fika an fika kawai. Abu biyun nan in an fika an fika kawai. In an fika ilimi an fika, in an fika kuɗi an fika. A zahiri yake can ma'aiki wannan abu ne na Allah. Za ka ga mutum yana fuffuka da lasifika, kai da kake sauraro kafin shi iya san ba. Ba a lasifika take ba, ba a hargagin a wa'azin take ba. La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bih. Ba wanda zai zama mumini sai san zuciyarsa ya zama mai bibiyar abin da na zo da shi. Wannan lalataccen zamanin namu, ai gane masoyin gaske sai Allah kawai. Kai ne shaidar kanka na farko cikin soyayyar manzon Allah. Ba wani mai shaidar ka, kai ne, sai ubangijin da ya yi ka. Jama'a duk zahiri suke kalla, shi kuma Allah shi ya san zahiri ya san baɗin. Sai kai kanka kai ka san soyayya ta gaske kake ko ta ƙarya kake. A garin nan namu, nan garin muna da sha'iran da idan suna yabo suka ga an shiga zauki, an shiga zauki, za su lakato mun fileta a aljihunsu su shafa idan su nan su yi kuka. Akwai dan su yi kuka a ga suna zauki. Ina soyayya take? Kuma wataƙila kai wannan kukan na ƙarya da suka kai kuma kai kukan gaske, kai shauƙin ya ɗebe ka na gasken ya zo maka, ka wuce su, kai musu nisa, sun baka cajin kuma ka yi musu shal.
Gaske. Ƙara kusanci.
Amma wannan abun guda biyu, kana hawa kekenka kana tukawa, ka ga mai zabgegiyar furato, kai gaskiya fi ka kuɗi. A zahiri ne wannan. Kana fama da yadin ka irin nawa ya suna shi, ka ga mutum da falleliyar gizinarsa ko ƙuriyar ya siya ya fi ka kuɗi. Haka ne kuma ka ne ba kuma in ya sa yau a ganta gobe, kullum ka ganta a jikinsa, kai ka san da akwai. To don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi nisa, ya je inda tunanin mai tunani bai je ba. Shi ya sa annabi a wannan duniyar ba sarauta yake ba. Ba a cewa annabi sarki. In ka cewa annabi sarki, ka kusa ta rage darajar annabi. Dan an tambaye shi ko ya Rasulullahi, ya ce khuyyirtu, Allah ya bani zaɓi. Kai jama'a, girma sai namu fa. To wa ka taɓa ji Allah zai zance da shi ya bashi zaɓi? Waye?
Babu.
Da tuno mun, tuno da Allah au wanda Allah zai ya ce zaɓi. Na'am, zaɓin kai da aka baka ba zaɓi ba ne. Fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, nufin ka zaɓi ne? Je ka wajen malamai su gaya ba menene. Ba zaɓi ba ne. Wai fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, in ka so kai imani, in ka so kai imani, nufin ka zaɓi ne? Ba zaɓi ba ne. Zaɓi annabi ya ce an bani zaɓi. To zaɓe-zaɓen da aka ba annabi ba za su kirgu ba. Kai hasali ma ba a yi mai gaba gaɗi. Matsayin shi na bawan Allah, bawan Allah ne cikakke annabi. Annabi ba Allah ba, ba ɗan Allah ba, bawan Allah ne, amma ne sayyidu khalqi, shugaban bayansa, masoyinsa kuma lamba ɗaya wanda ba shi da lamba biyu.
Na'am.
Eh, shi ai annabin aka ce lamba ɗaya, ba a cewa kuma ga na biyu, ba a cewa ga na uku, ba a cewa ga na huɗu. Kawai annabi lamba ɗaya, sai wa kuma babu. Eh, ko na dubu babu. Annabi lamba ɗaya, ga na dubu babu. Kawai annabi ne lamba ɗaya. Na biyu fa, na uku, kawai wani babu. Annabi akwai, wani babu.
Annabi shine mutum wani ba mu san menene ba. In dai ya amsa wannan sunan a ma'ana, kai sai dai ka nemo naka sunan wallahi. Sai dai kuma shi ya zama ba haka ba, kai sai ka zama haka.
La ilaha illallah.
Sai dai shi ya zama ba haka ba, kai ka zama haka.
Sallallahu alaihi wasallam.
To don haka annabawa Allah ya ƙara musu girma da ruwa. Shaykhul Islam yana faɗi yana cewa wa hum kulluhum turrun saratun ajillatun wa ma khabnu Abdillahi inda tawaifi wa Musa wa Ibrahim ma'a najl Maryam lahu rutbatun wal kullu amnun likaifi walakin al muqtaru arfa'u mansiban.
Arfa'u mansiba.
Kaga annabawan nan gaba ɗayan su ɗurrun tsarki ne, saratun shugabanni ne, ajillatun masu girma, wa ma khabna Abdullahi inda dawa'ifi. Sai dai ko la ilaha illa.
La ilaha illallah.
In Allah zai zance da annabi sai ka ji ana kai jama'a wa minka, wa minka. Shi ba za a ce sunan shi ba, ba za a ce sunan shi ba. Wa minka, da kai ranka ya daɗe. Dawa kuma sai ka ji sunaye suna biyu baya, wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa. Shi ya ba a faɗi sunan shi ba, babba ne, baya buƙatar a faɗa, an san shi. Duk inda ka ji karan karan kaulasan a Qur'ani ta babu Rasulullahi ce. Kaji Allah yana inna ka fainaka wallahu ya asimuka la'amruka alam nashrah laka kuma sadaraka wa wada'ana anka kuma wizraka allazi anqadha kuma zaharaka ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika. Duk inda ka ji kafin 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 mukhadabi ta Allah da annabci. Duk wanda za a yi zance sai an gaya ma sunan shi, ka san da waki. Wa iz qala Allah ya Musa, lokacin da Allah ya ce ya Musa. Amma wannan magana ake so a gaya ma tafi yake da Allah. Ma wadda aka rabuka wa ma qalaka, ishgali a malaman nahwu. Na ƙara saka din wani abu shi ake cewa shiga ilmin nahwu. Ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Me yasa aka ce wa ma qala? Saboda ma wadda aka, wannan kafin din ita take replacing din wa ma qalaka din. An san da wa ake kawai, ba sai an faɗa ba, sai ai haza faɗin ta. Na'am.
Na'am.
Masoya annabi, dan Allah ba na so in ja lokaci da yawa, amma magana annabi akwai daɗi ko? Akwai daɗi ko? Zuciya sai ka tana jin daɗi. Dan Allah rabon nan a yi shi a hankali in ya zama dole, saboda abin da muke bayarwa ya fi abin da za ka bayar. Eh, maza ruhin kai tafi wajen manzon Allah, narkar da shi, kai fumatin ɗin zuciyanka, ka rubuta mata Muhammadu Rasulullah. Ma'ana ya zamana duk abin da ba wannan ba in ya shiga wannan zuciya virus, ka sa mata antivirus zuciya shi ne manzo Allah. Duk abin da ya shiga ba shi ba, kawai virus kawai za ka ji babu shi, ba zai aiki ba.